Inda mutum zai zurfafa lura fi nafsihi, a karan kansa, kaifa anna Allah khalaqahu, ta yanda Allah ya halicce shi, fi ahsani taqwim, a mafi kyawun daidaito na halitta. Yanzu kalli yatsunka, in kai haka guda biyar ne, amma din kai haka fa, a hakan nan tsawon su ɗaya ba wanda ba dukkan su tsayin su ba ɗaya ba, amma kana lankwasa su haka duk sai su dawo tsayin su ɗaya gaba ɗaya. Kuma an maka saboda amfanin tahiya da riƙe abu. Inda an ka lankwasa wani zai gabo ne baya, to wani abu ma ba za ka iya riƙe shi ba. Har kunninka inda aka aje shi nan ne daidai da aje shi. Iska ta gaban kana tafiya baya yake, ba zai shiga ba. Da za a kunninka inda ido yake, da asibitin kunni ya cika da mutane na rashin lafiya. Cututtukan da za su yi ta shiga ba kaɗan suke ba. Kuma da yake an san kana kwanciya, gashi nan shi ba roba ba, shi ba ƙashi ba, kuma shi ba tsallan tsoka ba. Ka danne shi, ka ɗaga shi, ka malkwaɗa shi yadda ranka ya so. Da an yi shi kamar yatsa fan za ka yi bacci a tokara, za ka yi kamar rago. To ina bacci zai daɗi? To ka ga yadda Allah ya kyautata halitta, wa ala akmali halin, kuma yi mutum a mafi kyawun hali, komai in ka kalla. To in mutum ya duba wannan yanda Allah ya halicce shi da yanda ya kyautata halittansa, sai ya jidu ziyadatan fi imanihi, tabbas zai samu karuwa imanin sau kuwatan da kuma ƙarfi na imani. Mina ma'anan ƙarfin imani? Yanzu dan Allah mutum na da hankali, wani zai zo ya ce ka rabu da Allah ka biye mishi, kuma ka rabu da Allah kai ka biye mai? Duk wannan abin da Allah ya maka, sai kuma ka kyala na Allah ka bi na wani? Ina ake haka inda akwai hankali? Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Zariyat aya ta 21, ya ce wa fi anfusikum, haka nan akan kawunan ku, aini Allah na gwada muku ni Allah ne. Afala tubsirun, yanzu ba za ku faɗaka ba ku gani gani irin na hankali?